Ni Abdullahi nake so. Babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim.
Tun da ya gansu ya fara washe baki. Gaishe shi suka yi cikin sakewa ya ce, "Yaya na gan ku bayan na ce zan neme ku?" Karima ta ce, "Akwai matsala ne ai. Aure za a yi mata." Murmushi ya ce, "Ba wanda ya isa ya yi mata aure, ku kwantar da hankalinku." Marailaita fuska Unaisa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ka taimaka min, ina son Faruk. Idan na rasa shi ba zan rayu ba." Kallonta yake yi fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "In dai haka ne yau za ki kwana a nan. Aljani mai zafin aiki sai cikin dare yake zuwa. Da zarar ya haɗa ido da ke shi kenan kin auri Faruk kin gama." A ruɗe ta kalli Karima. Ita ma Karimar ido ta ware. "A'a malam, ba zai yiwu ba. Yanzu ma ba a san na fito ba. Kawai na haƙura." Wani murmushi ya ce, "Za mu kulle bakinsu ne ai. Ba wanda zai tambayi ina kika kwana." Karima ta washe baki ta ce, "To ai babu matsala. Ki kwana kawai. Ko kin fasa auren Faruk ɗin." Da sauri ta ce, "Na amince. Zan jira aljanin." A nan Karima ta tafi ta bar ta a wannan kamfacecen gidan malamin. Tun da Karima ta tafi ba ta sake ce mishi komai ba. Tana zaune wasu maza suka zo su uku. Su kuma akan siyasa ne. Ba su bar wajen ba sai goshin magariba. Suna tafiya ya naɗe kayan aikinsa ya sa su a gefe. Sai satar kallonta yake yi. Ya ga gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Yana gama tattara kayan shi ya cire kayan jikin shi a wajen. Tana ganin ya fara cirewa ta fita daga ɗakin da sauri. Wani kayan ya ɗauka ya saka. Sai a lokacin ya fito mutum sak, farin Bafulatani ne. Almajiranci ne ya kawo shi Nijar. Da ya girma sai ya zama malamin tsibbu. Daga nan ya sai aljanu ya fara aiki da su. Kuɗi yake samu ba na wasa ba. Ƙasashe daban-daban ana zuwa wajen shi a Nijar. Manyan 'yan siyasan nan duk sun san shi. Yaro da kuɗi sunan da abokan harkar shi suke faɗa mishi. Unaisa tana bakin ƙofa a ruɗe ya fito. Kallon shi tai tana mamaki. Ya cire rawanin da kayan fatar da ke jikin shi. Sai ya koma yaro sosai. "Mu shiga ciki," ya faɗa yana kallon ta. Za ta yi magana ya ce, "Aljanin baya zuwa nan. Cikin gida yake shiga, kuma idan kina son abin da kike nema to dole ki ajiye gardama. Ko wuta na nuna miki na ce ki shiga to da hanzari za ki shiga. Da zarar mun bar nan kika yi gardama kin ruguza aikinki." "To kawai," ta ce mishi tana murmushi. Zuciyarta tana faɗa mata kin samu Faruk kin gama. Shiga kawai suke yi tana biye da shi. Sai a lokacin ta gane gidan ba na wasa ba ne. Sun wuce manyan falo guda huɗu, sannan suka haura sama. Nan ma sun wuce kafin suka iso wani ƙaton ɗaki kamfacecen gado ne ya sha shimfiɗa. Ga ɗaya daga cikin kujerun da ta gani nan ta zauna, tana wangale baki. Wanka ya shiga ya fito tana jira ta ga ya yi sallah amma sai ya ɗauko wani ƙaton ƙwarya ya nufo ta da shi. "Za ki ga halin da Faruk yake ciki yanzun da kanki." Buɗe idanuwa tai tana jira ta ga ta ina zai ɓullo. Sai dai wasu surutai da ya yi sannan ya shafa wani turare a ƙwaryar. Take Faruk ya bayyana a gaban momin shi. Tana masa maganar ya kamata ya je gidan su Aisha. Sosai abin ya fara bata mamaki da tsoro. Bayan ya ajiye ƙwaryar ya ce, "Yanzu kin yadda ba su tare ko?" Ɗaga mishi kai ta yi. "Ki kwantar da hankalinki za ki auri Faruk, ina aikin da ya fi haka hatsari." Murmusawa ta yi ya ce, "Yanzu za ki zo na yi miki wankan magani saboda ba zai yiwu aljani ya ganki haka ba." Waro ido ta yi za ta yi magana ya ce, "Na faɗa miki ban da musu." Jiki a sanyaye ta bi bayan shi har cikin bayi. Wani ruwan magani ne a ƙwarya mai ɗan karen ƙamshin turaren Binta Sudan. Tana ji tana gani ta cire kayan jikinta. Sai wani haɗiye yawu yake yi yana lashe baki kamar maye. Ruwan ya ɗauka ya fara wanke mata kai da shi har zuwa jikinta. Ido ta rintse tana inna lillahi a zuciyarta. Shi kam ganin tarin dukiyar da ke jikinta gaba ɗaya ruɗewa ya yi. Da ƙyar ya iya ƙarasa wankan. Tsoro ya kama ta lokacin da ta ji hannun shi ya fara shafa jikinta. A taƙaice sai da ya raba ta da budurcinta a ranar. Kuka da dana sani babu wanda bata yi ba, saboda azabar da ta sha ba na wasa ba ne. Da asuba ya kai ta har ƙofar gidansu yana daɗa shaida mata Faruk nata ne. Tsarin aikin shi ne haka. Abin mamaki babu wanda ya ce mata ina kika je, alhalin sun kwana suna neman ta. Kwana 2 ta gama warkewarta. Zaune suke a ofis ɗin Dr. Mansur suna ta kwasar dariya. Wata mahaukaciya ce da ta sunce ta yi kansu da gudu suka tsere, da ƙyar masu kula da mahaukatan suka kama ta suka ɗaure. Dr. Abdul ya ce, "Yaya matar nan 'yar Sudan har yanzu ba wani bayani?" Mansur ya gyara zama ya ce, "Kamar ka san abin da yake raina. Watan ta 8 yanzu ba wanda ya taɓa leƙo ta fa.
Kuma a ƙa'ida ba mu riƙe mutum ya wuce watanni 6. Ina ga mai zai hana ka kai ta ƙasarsu tunda muna da adires ɗinsu. Ruwan da ya fara kwankwaɗa ya dawo da shi yana tari, alamar maganar ta sa shi ya shaƙe. Amma ka cuce ni da ka sa na kasa haɗiye ruwan nan. Hauka nake zan tafi Sudan? Kai dai da aka damƙa maka ita sai ka san na yi. Amma Allah ya gani ba yanda zan je. Kuma fa kuɗinmu ba zai yi ciwon kai ba. Tunda ta warke ka kai ta sai ka amso mana kuɗin. Mansur ya ce, wallahi baka da mutunci. Ba za ka taɓa canzawa ba. Zan kai ta amma sai idan za ka kula da wannan yarinyar da na haɗa ta da Lidiyan. Ita kaɗai ce mai matsala a yanzu a wajena. Ya matsa fuska Abdul ya ce, ya fi dai na tafi har Sudan. Kuma wannan yarinyar ka bani zuwa jibi za ta warke sumul. Matsalar ta ɗaya ce, da zarar an sake buga kanta za ta dawo daidai. Waro ido Mansur ya ce, baka da hankali fa. Wani irin idan an sake buga ta? Dariya Abdul ya ce, ba fa abin da kake nufi ba ne. Allurar da zai buga ta zan yi mata. Ba ta yi nisan da za a yi ta ɗirka mata magani ba. Kai dai ka sani zuwa jibi zan kai matar nan. Daga nan zan wuce Zaria na duba su. Ɗan murmushi Abdul ya ce, ya yi kyau haka. Daga nan suka koma bakin aikinsu. Sabon doguwar riga Lidiya ta ɗauko mata daga cikin kayan da suka siyo mata, ta miƙa mata tana murmushi ta ce, idan kin shiga wanka ki canza na jikinki yau kam. Ɗan murmushi ta yi ta karɓa. Shiru suka yi na ɗan lokaci. Can Lidiya ta ce, yau baki yi karatu ba. Bata gane me take nufi ba, don haka ta sunkuyar da kai. Lidiya ta yi murmushi ta matsa kusa da ita ta ce, kada ki damu. Ina miki fatan samun lafiya, tashi ki yi wankan. Ko da ta fito doguwar rigar ta saka ta shafa mai. Za ta kwanta Dr. Abdul ya shigo ɗauke da takardu a hannun shi. Fasa kwanciyar ta ta bi shi da kallo. Abin da baya so kenan wannan kallon nata. Tana saka shi a ruɗani. Ita kuma so take yi ta gano wani irin rayuwa suka yi da shi. Har ya ƙaraso gabanta bata daina kallon shi ba. Limshe ido ya buɗe ya ce, ya kamata ki daina bi na da kallo haka. Murmushi ta yi ta kau da kai daga gare shi. Takardun ya miƙa wa Lidiya ya ce, ki je ki yi min typing wannan takardun yanzu, ina jiran ki. Amsa ta yi har da tsugunnawa sannan ta fice. Tana fita ya ciro allurar da ke ledar hannun shi. Har haɗawa ya sannan ya matsa dab da ita. Kamar mai raɗa ya ce, kada ki mun kuka. Rigar ya ɗaga ya mata allurar. Wani ƙara ta saki da ƙarfi saboda zafin allurar ba irin na kullum ba ne. Rintsa ido ya yana girgiza mata kai. Hannun shi ta riƙe gam har ya gama yi mata. Ajiyar zuciya ya ganin lokaci guda jikinta ya saki. Kallonta ya shiga yi cike da tausayawa. Minti 2 da yi mata ƙwaƙwalwarta ya fara juyawa. Wani ƙarar ta saki ta kama kanta za ta fara bugawa ya yi hanzarin riƙe hannayen. Girgiza kai ta shiga yi cikin wani irin yanayi. A hankali ya fara kiran sunanta. Abubuwa ne suka fara mata yawo a kai. Sosai ta fara tuno Momi, da ƙarfi kuwa ta fara kiran sunan. Rungume ta yi sosai a jikin shi ganin tana so ta yi wa kanta illa. A nan ya gane jininta ba shi da ƙarfi sosai, allurar ya yi mata ƙarfi. Bai damu ba don ya lura ta fara tuna abin da ta manta. Lokaci guda kuwa ta fara ganin fuskar Faruk. A take ta tuna dawowarsa da irin dukan da ya kai mata. Kalamansa suka fara yi mata yawo a kunne lokacin da ya furta mata kalmar saki. Hawaye ne ya fara malala a fuskarta. Ta ɗaga kai ta dubi wanda take rungume a jikinsa. A razana ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta. Ko shakka babu wannan mutumin da take ganin shi cikin kwamfuta ne. Shi take mafarki tun ranar da ta fara ganin shi. Shi kam riƙe ta gam ya sake yi ya zuba mata ido yana so ya gano wani hali take ciki. Jin ya ƙi sakinta sai ta yi lif a jikinsa idanuwanta yana cikin nasa. A haka jiri ya fara kwasar ta. Nan da nan barci ya ɗauke ta. Murmushi ya ganin alamar nasara. Gashin kanta da ya barbaje ya gyara mata. Sannan ya kwantar da ita a wajen. Tsintar kanshi ya yi da sumbatar goshinta. Farin ciki fal a ranshi. Fita ya zo yi Lidiya ta shigo. Ɗauke da takardun ta miƙa masa har ta gama. Da fara'a a fuskar shi ya ce, na gode. Ita kam sai mamaki take yi. Ta gan shi a sake wa abin da bai taɓa yi ba. Tana farkawa ki yi hanzarin kira na. Haka kawai ya faɗa ya fice. Da sauri ta isa jikin gadon da Aisha take. Ganin sai zufa take yi ga ɗan kwalinta a yashi a wajen. Bin ko'ina na jikinta ta fara yi da kallo. Kama baki ta yi tana tunanin me ya yi mata. Shi ya tsani mata balle na ce wani abin ya yi mata. To ko dai ta fara hauka ne. A hankali ta fara shafa fuskar Aisha idon ta cike da hawaye. Ita dai tana ƙaunar Aisha har cikin ranta. Bata tashi ba sai dare. Lokacin kuwa Lidiya har ta yi barci. Kallo ɗakin ta shiga yi. Lokaci guda ta tuna komai.
Gani take yi kamar mafarki ta yi a baya. Wani kuka ne ya kubce mata ta shiga rerawa marar sauti. Sai da ta mai isarta ta shiga bayi da ke jikin ɗakin. Dirje jikinta ta rinƙa yi tana jin kamar ta shekara ba ta yi wanka ba. Sai da ta jima kafin ta yi alwala ta fito. Sallah ta yi sannan ta kifa kanta ta fara kuka. Duk abubuwan ba mafarki nake yi ba, hauka nai kenan. Kukan ta fara yi da ƙarfi har Lidiya ta ji ta farka. Kallon kallo suka fara yi wa juna. Da sauri ta ɗauko wayarta ta kira Dr. Abdul ta shaida masa ta farka. Yana kwance ne amma duk hankalinsa yana kan Aisha. Tana so ta zauna a cikin tunanin shi amma ya alaƙanta haka da cewa tausayinta yake ji. Alhalin bai taɓa saka tunani da tausayin wata a ranshi haka ba. Sai Aisharsa da ya rasa ta har abada. Da hanzari ya tashi ya nufi asibitin. A zaune ya same ta tana ta kuka. Kusa da ita ya je ya tsuguna cikin sanyin murya ya ce, "Share hawayenki." Ɗago idanuwanta ta yi lokaci guda ta ware su. Cikin sarƙewa ta ce, "Dr. Abdul, ashe ban farka ba. Mai yasa kake zuwar min a mafarki alhalin ka san?" Shiru ta yi ta kasa ƙarasawa. Linsassun idanuwansa suna kanta ya yi murmushi ya ce, "Rayuwar da kika yi a nan kina gani na ai ba mafarki ba ne. Allah ya sa kin warke kamar yacce nake sa rai, kuma nake fata." Fuskar ta fal hawaye ta ce, "Hauka ne ko?" "Ba hauka kika yi ba Isha." Mummunar faɗuwar gaba ta ji. Ita kam sunan a bakin shi kamar muryar AYS ɗinta. Bin shi ta shiga yi da kallo ba ko ƙyaftawa. Kashe mata ido yayi ya ce, "Ko baki warke ba ne? Ko kuma haka kike kallon mutane?" Kunya ta ji ta sunkuyar da kai tana dariyar da ya zo mata bata shirya ba. Kamar wacce aka zabure ta ta ce, "Ina Amina? Ina Abbana? Ina ƙannena? Ko duk sun guje ni?" Murmushi yayi ya ce, "Nan asibiti ne, su suna gida, gobe za su zo." Shagwaɓe fuska ce tana kallon shi. Lidiya ya kalla ta sake baki tana kallon su. Fuskar ta fal murna. Sai yanzu ta gane abin da ya yi mata. "Ki ba ta abinci ta ci sosai, kada ta sha madara. ‘Ya'yan itace za ki ba ta sannan ki haɗa mata zuma ta sha." Wayar shi ya sa a kunne da yake ta faman ringin ya sa kai ya fita. Matsawa kusa da ita Lidiya ta yi ta kamo hannunta tana dariya. "Ina farin ciki da samun lafiyarki." Murmushi Aisha ta yi. Duk abin da ya ce ta haɗa mata sai da ta haɗa mata. Zama ta yi ta ba ta labarin ɗan zaman da suka yi, musamman karatun da take yi na Alƙur'ani mai girma, ya fi komai burge ta. Duk abubuwan Aisha takan ga ta san su, sai dai kamar a mafarki. Kallon rigar jikinta ta yi ta yamutsa fuska ta ce, "Wannan rigar fa naki ne?" Dariya Lidiya ta yi don ta gano ƙyanƙyami take yi. Ta ce, "Siyo miki aka yi, ga sauran can a wancan jakar." Ta murmusa ta ce, "Ɗauko min na gani." Ba su fi kala biyar ba, duka dogayen riguna ne. Ta ɗan haɗa rai ta ce, "Abba na yana zuwa." Shiru Lidiya ta yi tana kallon ta. "Ya kika yi shiru? Da yana zuwa na san da ya kawo min kayana." Sai kuma ta fashe.